الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 37 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara da rahma. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa fasli na 10 insha Allah, daga tsakanin shafi na 48 zuwa 52. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan Alkauthar. Ya ce wa minhu, yana daga cikin darajawar da Allah ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qauluhu ta'ala fil kautsar, wato cewar Allah Maɗaukaki. Saukar wannan sura ɗaukaka ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna a'tayna kal kautsar, lallai mun baka alkautsar. Fasalli li rabbika wanhar, sai kai sallah ga Allah mahalicinka kuma ka soke dabba. Inna shani aka huwal abtar, lallai maƙiyinka shine wanda aka datse masa baya, mara albarka. Wannan sura gaba ɗayanta in ka duba, Allah yana magana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Saboda ka sura ce da take nuna darajar Annabi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A'lamahu Allah, Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'ala bima a'atahu, abin da ya bashi. Ita wannan sura, wato Allah yana sanar da Annabi ne wata kyauta da ya yi masa. Wal kautsar, wannan kyautar Allah ya kira ta da suna alkautsar. To sai dai kalma ta alkautsar ta samu fahimta da yawa. Ya kawo guda bakwai a nan, ya kawo fahimta bakwai da malamai suka yi mata. Alkautsar an ce hauduhu, wannan ita ce fahimta ta farko, tafkin ruwa da Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin hisabi, shi ake nufi da alkautsar. Wakila na biyu aka ce naharun fil janna, wani rafi ne a cikin gidan aljanna. Na uku, wakila kuma aka ce alkhairul kasir, ma'anan alkautsar Allah ya ba mu Annabi alkhairi mai yawa. Na huɗu, wakila ash-shafa'a, aka ce alkautsar shine ceto da Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama. Na biyar, wakila aka ce al-mu'jizatul kasira, yawan mu'jizozi, saboda babu annabin da ya samu yawan mu'jiza kamar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wakila kuma aka ce na shida annubuwa, Annabci shine Allah yake nufi da alkautsar. Wakila aka ce na bakwai al-ma'rifa, wato sani, ilimi da Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ƙirga guda bakwai. To amma daga cikin waɗannan fassarori guda bakwai, guda uku ne kaɗai suke da dalili. Ya ƙirga su, amma za mu yi bayani a kansu insha Allah. Daga cikin waɗannan dalilai da ya fassara guda bakwai, guda uku ne kawai suke da dalilai. Na ɗaya, na farko da ya ce alhaudu. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 11, shafin 405, ya ce abin da ake nufi da alhaudu tafkin ruwa, haudun azimun, wani tafkin ruwa ne mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, majma'ul ma'i fi ardil mahshar yawmal qiyama. Wani ruwa ne, matattarar ruwa wanda Allah ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam a filin hisabi, taridu alaihi ummatu Muhammadin, wanda al'ummar annabi za su gangaro wannan tafkin ruwan. Allah ka samu ne. Ibn Hajar ya ce yutlaqu alal haudi kausar, akan kira wannan tafkin ruwan da suna alkausar. Saboda haka yasa Alqadi ya fara kawo fassara na farko da cewa alkautsar shine alhaudu. Alhaudu jam'unsa shine hiyadun wa ahwadun, wato tafki ne na ruwa wanda Allah ya samar da shi a filin hisabi. Likaunihi, ya ce abin da ya sa kuwa akan kira alhaudu da cewa shine alkautsar, likaunihi yumaddu minhu, saboda asali daga can alkautsar ruwan yake zuwa wannan tafki na filin hisabi wanda Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa gayatu ma yu'khadhu min kalam al-Qurtubi, malaman sunna magabata da suka yi muhawara game da abin da ake nufi da alkautsar, al-Imam al-Qurtubi ya ce inna al-hawda yakunu qabla sirat, shi wannan tafkin yana zama ne kafin a kai ga siradi, tun ba a haukan gadan siradi ba, saboda haka ba a kai ga shiga aljanna ba ake samun wannan tafkin ruwa din a filin hisabi. Fa inna nasa yariduna al-mawqifa atasha, saboda mutane za su tashi a filin hisabi suna da kishi mai tsanani. Fa yaridul mu'minuna al-hawda, saboda haka muminai za su gangaro wannan tafkin ruwan su sha. Kafirai fa ta tasaqatul kufaru fin nar, su kafirai ba za su samu damar shan wani ruwa a filin hisabi ba. Abinda zai faru ya zo a cikin hadisin da al-Imam Bukhari ya ruwaito, inda al-Imam Bukhari ke fassara wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, hadisin 7439. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tashi a filin hisabi, kafirai za su ce rabbana atishna, ya Allah kishi ya dame mu, Allah ka ba mu ruwa mu sha. Faturfa'u lahum jahannam, sai Allah ya daga wutar jahannama, za su hange ta daga nesa, ka annaha sarabun, idan suka hange ta za su ɗauka kamar ruwa ne a kwance, saboda ita jahannama tana da kamanni da teku, za ka ɗauka kamar teku ne a kwance. Fa yuqalu, sai a ce ala taridun, ai ga ruwa can ku zai ku sha. Fa yadhunnunaha ma'an, manzon Allah ya ce kafirai za su ɗauka ruwa ne, saboda haka za su ruga. Fa yatasaqatuna fiha, su yi ta faɗawa cikinta, kuma wuta jahannama ce, Allah ka mana tsari. So su kafirai ba su da ruwan da za su sha a filin hisabi, wannan babu shakka. Babu wani malamin da ke cewa su ma kafirai suna da ruwa da Allah yake ba su. Muminai ne Allah yake ba su ruwa. Wannan ruwa ya taƙaita ga annabawa, saboda haka kafirai ba su da rabo a ciki. Hadisin yana Sahih Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, babu ma'arifati tariqin ru'ya, hadisin 183. To ba shakka, kamar yadda Ibnu Hajar ya faɗa, akwai hadisi da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan dalilin ya sa malamai suke cewa alkautsar shine tafkin ruwa da yake filin hisabi. An samu hadisi daga manzon Allah. Abu Zar al-Ghifari Ya ce qultu, ni ne na ce, ya Rasulallah, ma aniyatul haudi? Ya Rasulallahi, menene abin ɗiban ruwa wanda yake gefen wannan tafki na ruwan da za mu samu a filin hisabi? Da me za a ɗebi ruwan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammad yake hannunsa, la'aniyatuhu aksar min adadin nujumi sama'i wa kawakibiha. Yawan kofuna, yawan abin ɗiban ruwan wanda yake gefen tafkin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aji a gefen tafkin ruwan manzon Allah, annabi ya ce yawansa ya fi adadin taurari da suke sararin samaniya. Manzon Allah ya ce ala, ku sani, ba ma taurarin da kuke gani a yanzu ba, fil lailatil muzlimatil mushiya, a dare da ya zama akwai duhu sannan babu gajimare, in ka daga ido za ka ga taurari. To a irin wannan daren taurarin da ka gani adadinsu bai kai yawan kofin da yake gefen wannan tafkin ruwan ba. Manzon Allah ya ce aniyatul janna, kuma waɗannan kofuna daga aljanna aka kawo su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shariba minha, duk wanda ya samu damar sha daga wannan tafkin ruwan, lam yazma akhira ma alai, rayuwarsa har abada yayi bankwana da kishi. To nan inda malamai suke cewa wannan tafkin ruwan shine alkautsar, kamar da Ibn Hajar ya ba da hujja ta dalilin bayanin al-Imam al-Qurtubi, ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yashhabu fihi mizaban min aljanna. Shi wannan tafkin ruwan da yake filin hisabi yana da indararo guda biyu waɗanda suke zubo ruwan daga gidan aljanna. Indararo guda biyu suke zubo ruwa daga gidan aljanna, yana zuba a cikin wannan tafkin ruwa da yake filin hisabi. Manzon Allah ya sake cewa man shariba minhu lam yazma, duk wanda ya sha ba zai sake jin kishi ba. Wannan hadisi na Abu Dharri yana Sahihu Muslim, babu isbati haudi nabiyina, shine hadisi na 2300. Saboda haka kaga ya nuna cewar wannan tafkin ruwan wanda yake filin hisabi ba a kira shi da suna alkautsar ba, amma daga ina ruwansa yake zuwa? Daga gidan aljanna. To wannan ruwa da yake zuwa daga gidan aljanna kaga ruwa ne na alkautsar. Ibn Hajar ya ce wa zahirul hadis, wannan hadisi na Abu Zar Gifari, zahiri abin da yake karantar da mu, annal hawda bi janibil jannati, shi tafkin ruwan yana gefen aljanna. Shi wannan tafkin ruwan ga shiga aljanna, amma dai ba sai an shiga aljanna za a gan shi ba, yana filin hisabi amma yana kusa da aljanna. Liyusabba fihi al-ma'u min an-nahr alladhi dakhiluha, akwai rafi wanda yake cikin gidan aljanna, shi yake zubo ruwa a wannan tafkin da yake filin hisabi. Saboda haka kenan kaga mun samu abu biyu, alhaudu da kuma alkausar. Akwai alhaudu, akwai alkausar. Alhaudu shine tafkin ruwan da yake filin hisabi, alkausar shine ruwan da yake zubowa daga gidan aljanna. To wannan dalilin yasa aka samu fassara ta farko da Alqadi Iyad yake cewa malamai suna fassara alkausar da cewa alhaudu ne wanda yake filin hisabi. To la shakka malamai sun samu sabanin fahimta game da asali kalma ta alkautsar din. Azharu aqwalihim, wanda mafi bayyanar hujja shine cewa innal hauda gairul kausar, wannan tafkin ruwa da yake filin hisabi ba shine alkausar ba, tunda wannan tafkin ruwan yana waje da aljanna, amma alkausar yana cikin gidan aljanna ne. To abin da Alqadi yake magana, kamar fassaran da ya kawo ita ce fassara ta al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi shine mai littafin at-Tadhkira fi ahwal al-mauta wa umuri al-akhirah. Akwai littafin da ya rubuta, ina cikin mafi daɗewar littafai da aka rubuta game da al'amura da suka shafi lahira. Littafi ne mai albarka. In ka dubi mujallar na farko, shafin 368, al-Imam al-Qurtubi shekararsa 775 rabuwansa da duniya a yau. Shine kuma mai littafin tafsiri, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, shine mai at-Tadhkira, Abu Abdullahi al-Qurtubi, Allah ya masa rahma. A littafin ya ce as-sahih, Abin da ya inganta shine anna lin nabiyyi haudain, annabi yana da tafkin ruwa guda biyu ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam tafkin ruwansa guda biyu ne. Ahaduhuma fil mawqifi qabla sirati, na ɗaya shine wanda za a samu a filin hisabi kafin a kai ga sirati. Wal akhar, na biyu fa dakhilal janna, shi wannan tafkin ruwa na biyun yana cikin gidan aljanna. Wa kullum minhuma yusamma kausara. Al-imam Qurtubi ya ce kowannen su akan kira shi da suna al-kautsar, illa dai abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah, wannan na filin hisabi an kira shi al-haudu, wancan na gidan aljanna an kira shi al-kautsar. To amma akwai malaman da ke ganin dukkan su kowanne ma al-kautsar ne. To za ka samu hadisai da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba shakka masu yawa, baya ga hadisin Abu Zar Gifari wanda shi da kansa annabi ya fassara ita wannan sura ɗin. Kamar misali hadisi na farko, hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik ya ce baina Rasulullahi zata yaumin, wata rana muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya'ani baina Rasulullahi baina azhurina, manzon Allah yana tsakaninmu. Akwai ranar da muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisi, idh agfa igfa'a, sai aka ga manzon Allah kamar gyangyaɗi ya kama shi. Barcin annabi ma wahayi ne. Summa rafa'a ra'sahu mutabassiman, saboda haka bayan annabi ya buɗe idonsa sai ya daga kansa yana murmushi. Fakulna, sai muka ce, ma adhakaka ya Rasulallah, me yasa ka dariya? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, unzilat alayya anifan suratan, an saukar min da wata sura. Unzilat alayya suratun anifan, an saukar min da wata sura ɗazu-ɗazun nan. Wato a lokacin da suka ga manzon Allah ya rufe idanunsa, wahayi ke sauka gare shi. An saukar da sura gaba ɗayanta ga manzon Allah a wani lokaci. To da annabi ya faɗi wannan sai ya karanta suran. Manzon Allah sai ya fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sun makala, da annabi ya faɗa, da ya karanta wannan sura, sai ya ce masahabbai, a tadruna mal kautsar, ko kun san me alkausar kuwa? Fakulna, sai muka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo ne suka fi sani. Kala, sai annabi ya ce, fa innahu naharun, wani rafi ne, wa adanihi rabbi azza wa jalla, wannan rafin Allah mahalicci na ya min alkawarin zai bani. Alaihi khairun kasirun, akan wannan rafin, akan wannan kogin akwai wani alkhairi mai yawan gaske. Kaga annabi bai ƙirga yawan alkhairin ba, amma annabi ya tabbatar wannan kogin yana ɗauke da alkhairi mai ɗimbin yawa. Sai manzon Allah ya ce huwa haudun, wani tafkin ruwa ne, taridu alaihi ummati, al'ummata za su gangaro gare shi yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. To sai annabi ya ce aniyatuhu adadun nujumi, maɗibin ruwan ya kai adadin taurari da suke sararin samaniya. Fa yukhtalajul abdu minhum, amma fa akwai bawa, akwai mutumin da za a datse, za a hana shi isa ga wannan ruwan. Allah ka saba mu ba ne. Yuntaza'u, za ka ga wani yana tahowa zai tafi wannan tafkin ruwa, manzon Allah ya ce za a fisge shi, ba za a bar shi ba. Hadisin yana nuna mana cewar ba kowa zai samu isa ga wannan tafkin ruwa na manzon Allah ba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aqulu, idan na ga an fisge mutum, ni kuma sai in riƙa cewa rabbi innahu min ummati, ya Allah, wannan yana cikin al'ummata, a bashi ya gangaro. Fa yaqulu, shi Allah da kansa zai ce ma tadri ma ahdasat ba'daka, kai baka san meye waɗannan mutane suka kirkiro ba a bayan ka tafi. Saboda ka yasa bid'a take da hadari, Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu hujjati man qala al-basmala ayatun min awwali kulli sura siwa bara'a, shine hadisin 607. To kaga wannan hadisin annabi da kansa ya fassara abin da ake nufi da alkautsar. Sai da ya tambayi sahabbai, a tadruna mal kausar, shin ko kun san menene alkautsar? To sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce musu naharun, na ɗaya kenan, Wani kogi ne wa'adanihi rabbi azza wa jalla, wanda Allah mahalicina ya min alkawari zai bani. Kaga annabi ya kira shi da kogi. Na biyu fa, manzon Allah ya ce huwa haudun, wani tafki ne. To don haka kaga kenan idan aka ce alkausar tafkin ruwa ne, manzon Allah shi ya fassara. Idan aka ce alkausar rafi ne, kaga manzon Allah shi ya fassara. Don haka al-Imam al-Qurtubi yake cewa a wannan littafin, ya ce tunda annabi ya kira kowanne a cikin wannan hadisin, kaga kenan ba laifi ba ne don an ce alkautsar shine tafkin ruwan da yake filin hisabi. Domin da a cikin gidan aljanna ne, ba za a hana mutum ya shiga ba. Ai kaga kenan a filin hisabi ne, shi yasa ake hana wasu isa ga wannan tafkin ruwa din. To wannan sai ya nuna cewar ashe wannan tafkin ruwan alhaudu din kafin a shiga aljannan ne, ana kiransa shi ma alkausar, tunda manzon Allah ya ce mutum zai yi ƙoƙarin isowa kuma sai a hana shi isa. Inda a cikin aljanna ne, ba za a hana ka isa gidan manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga mun samu hadisi guda. Na biyu, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yake cewa li haudun, ina da wani tafkin ruwa, tuluhu ma bainal Ka'aba wa Baitul Maqdis. Tsawon tafkin ruwan yana kamar nisan da tazaran da ke tsakanin Ka'aba da masallacin Kudus da yake Filistin. Kaga tazarar tana da tsawo. Sai manzon Allah ya ce aniyatuhu adadun nujum, kamar yadda zuwa hadisin Anas, adadin maɗibin ruwan ya kai adadin taurari da suke sararin samaniya. Manzon Allah ya ce abyadu mislul labani, fari ne ruwan kamar madara. So kaga ba kamar ruwa na duniya ba ne. Kullu nabiyyin yad'u ummatahu, sai manzon Allah ya ce kowane annabi zai kira al'ummarsa, wa li kulli nabiyyin haudun, kuma kowane annabi yana da nashi tafkin ruwan. Faminhum man ya'tihi al-fi'am, akwai wanda ɗarurukan mutane zaka ga suna zuwa. Wa minhum man ya'tihi al-usba, wani kuma annabi zaka ga mutane ba su wuce 10 ba waɗanda ke zuwa shan ruwa a gurinsa. Wa minhum man ya'tihi al-wahid, manzo Allah ya ce akwai annabin ma da aka bashi tafkin ruwa mutum ɗaya kawai ya gangaro zai sha. Manzo Allah ya ce wa minhum man ya'tihi al-isnan, wani kuma zaka ga mutum biyu ne. Wa minhum man la ya'tihi ahadun, daga cikin annabawa akwai mutumin da an bashi tafkin ruwa babu wanda ya zo ya sha ruwan. Sai manzon Allah ya ce wa inni la aksarul anbiya'i taba'an yawmal qiyama, ni ne mafi yawan mabiya, ni ke da mafi yawan mabiya a ranar tashin kiyama. Wannan babu shakka haka ne, ko da za ka yi tunani za ka gane, don annabi shine annabin ƙarshe salawatullahi wa salamu alai. Har tashin kiyama ba za a turo wani annabi ba. Yanzu an samu shekara 1400, a ƙirga ma al'ummar annabi daga rasuwarsa zuwa yau mutum nawa ne? Saboda ka yi sa mabiyan annabi sun fi yawa. Allah ka samu na cikin ingantattun mabiyansa. To wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi 3489. Hadisi na uku shine Samura bin Jundub, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli nabiyyin haudan, kowane annabi yana da tafkin ruwansa. Wa innahum yatabahawna, kuma har annabawa suna alfahari, annahum aksaru warida ayyuhum, waye daga cikinsu ya fi yawan mutanen da suka zo shan ruwa. Annabawa suna alfahari. Sai manzon Allah ya ce wa inni arju, ina fata, an akuna aksarahum warida, ni ne wanda zan fi yawan mutanen da za su wanda zai samu mutane waɗanda za su zo shan ruwansa. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 2443. Ya nuna cewar annabawa suna alfahari da yawan mutanen da suka zo shan ruwansu. Wannan alfahari ba na ƙasaita ba ce, alfahari ne wanda ke nuna yawan yawan jama'an da suka bi ka. Saboda haka kowa yana so a ce mutane da yawa sun bi shi saboda kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na huɗu, hadisi ne mursal na Al-Hasan al-Basri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikinsa yake cewa inna li kulli nabiyyin haudan, kowane annabi yana da tafkin ruwansa, wa huwa qa'imun ala haudihi, kuma zaka ga annabi yana tsaye a gefen tafkin ruwan.
Biyadihi asa, yana riƙe da sanda. Yad'u man Arafa min ummatihi, yana kiran waɗanda ya iya gane su daga cikin al'ummarsa. Illa annahum yatabahawna ayyuhum aksaru taba'a. Annabawa suna alfahari waye mafi yawan mabiya a cikinsu. Sai annabi ya ce wa inni la'arju an akuna aksarahum taba'a, ina fatan ni ne zan kasance wanda ya fi yawan mabiya. Allah ka samu na ciki. Na biyar, hadisin da al-Imam al-Bazzar ya kawo a littafin al-Musnad, hadisin Abdullah bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li hawdan ma bayna baitul maqdis ila al-ka'ba. Manzon Allah ya sake faɗi wanda ya taho ta riwayar Abdullah bin Umar. Manzon Allah ya ce tafki na faɗinsa ya kai tsakanin Ka'aba da masallacin Qudus. Wannan zaka gane bambanci na riwayoyi da aka samu saboda lokuta daban-daban da annabi yake bayani ga sahabbai. Zaka ga yana musu misali tsakanin garuruwa daban-daban yadda faɗin alhaudu, tafkin ruwansa yake. Sai annabi ya ce abyad min laban, ya fi madara zama fari, wato farinsa ya fi na madara. Fihi adadul kawakib aniya, sai manzon Allah ya ce yawan maɗebin ruwan shine adadin taurari a wannan riwayar. Amma wancan hadisi da muka karanta, annabi yana cewa taurari ma ba su kai adadin maɗebin ruwan da ke wurin ba. Wa ana faratukum alal haudi, manzon Allah ya ce ni ne zan riga ku isa ga wannan tafki na ruwa. Wa li kulli nabiyyin haudun wa kullu nabiyyin yad'u ummatahu, kowane annabi yana da nasu tafkin ruwa, kuma kowane annabi yana kiran al'ummarsa su zo su sha wannan ruwan. Ta sannan mutum na shida, Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ruwaito hadisin wanda al-Imam al-Aini a littafin Umdatul Qari yana mujallar na 23 shafin 136 ya ce hadisin ya taho bi sanadin sahihin, hadisi ne wanda ya zo da isnadi mai kyau. Wato hadisan da aka samu daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke magana game da wannan tafki na ruwa suna da ɗimbin yawa. Saboda haka in ka dubi Silsilatu Sahiha, hadisi na 589, za ka ga malamin yana inganta riwayoyin gaba ɗayansu. Kamar Ibn Hajar a littafin Fathul Bari ya ce to in ka dubi waɗannan hadisan da muka karanta, wannan yana mujallar na 11 shafin 466, in sabata fal mukhtassu bi nabiyyina, inda za ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta, riwayoyin sahabbai daban-daban, annabi yana nuna cewar kowane annabi da tafkin ruwansa, kowane annabi da tafkin ruwansa. A to menene khususiyya ga manzon Allah, tunda kowane annabi yana da tafkin ruwa? Sai ya ce khususiyya ga manzon Allah shine alkautsar. Saboda haka yasa Allah ya saukar da sura musamman a kai, inna a'tainaka, ba a ce sauran annabawa ba, mun baka alkausar. Kaga ya nuna cewar shi kadai aka ba mu alkausar. Amma tafkin ruwa fa, tafkin ruwa kowane annabi yana da shi. Saboda haka shi tafkin ruwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alladhi yusabbu min ma'ihi fi hawdihi, kowane annabi yana da tafkin ruwa a filin hisabi, sai zama na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga alkautsar yana zubo ruwansa a tafkin ruwan manzon Allah. To kaga khususiya ta samu. Saboda haka duk wanda ya zo filin hisabi zai ga ga wannan annabi da nashi tafkin ruwa, ga wancan da nashi tafkin ruwa, amma na annabi daban ne, yana da indararo da ke zubo mar ruwa daga gidan aljanna, yana zuba a wannan tafkin ruwan nashi na filin hisabi. Sai ya ce fa innahu lam yunqal nadhiruhu li ghairihi, banda annabi Muhammad ba za ka taɓa samun ayar alqur'ani ko hadisin manzon Allah wanda ya nuna wani annabi ya samu irin haka ba. Ai alqur'ani ya nuna wannan ya keɓanta ga manzon Allah, shi yasa Allah ya ce inna a'tainaka, kaga ya gwada cewa shi kadai ne Allah ya bawa. Wa waqa al-imtinanu alaihi fi surati al-madhkura, shine Ibn Hajar ya ce don haka yasa ita wannan suran tana nuna falala da Allah ya ma annabi musamman. Al-Imam al-Qurtubi, wannan Abul Abbas kenan, banda wancan al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah, Abul Abbas al-Qurtubi mai littafin al-Mufhim sharhin Sahih Muslim, da shi da Al-Qadi Iyad mai littafin Ashfa da muke karantawa, Waɗannan duk daɗaɗɗun malamai ne waɗanda suka rasu, Allah ya fi musu. Waɗannan malaman masana hadisi waɗanda sun yi sharhi game da waɗannan hadisai duka suka ce qad khassa nabiyahu Muhammadan bil haudil musarrahi bismihi wa sifatihi wa sharabihi. Allah ya keɓanta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai, ya ba shi wannan tafkin ruwa wanda an ayyana sunansa a fili, an bayyana siffansa fil ahadith sahiha ash-shahira. Ibn Hajar ya ce hadisai da aka samu ingantattu baya ga ita wannan sura, hadisai da aka samu shahararru, allati yahsulu bi majmu'iha al-ilmu qat'i, wanda yawansu yana samar maka da ilimi na tabbas. Yawan waɗannan hadisai ya fi ƙarfin mutum ya ce ƙarya ne saboda yawansu. Id rawa zalika an nabi min sahaba, domin inda zaka ƙirga hadisai da suka zo daga sahabbai waɗanda suka tabbatar da wannan kyautar da Allah ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nayyifun ala 30, zaka samu sahabbai sun ɗara 30, sahabbai sun ɗara mutum 30 waɗanda suka tabbatar da wannan ruwa da Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce minhum fi sahihain, daga cikin waɗannan hadisai akwai waɗanda al-Imam Bukhari da Muslim su ruwaito, ma yunifu alal 20, za ka samu sahabbai sun kai mutum 20 wanda hadisansu yana Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Wa fi gairihima baqiyatu zalika, sauran littafai kuma fa da ka samu riwayoyin da aka samu game da Alkausara mimma sahha naqluhu. Ana maganar hadisan da sun inganta kenan. Washtuhirat riwatuhu, kuma waɗanda suka ruwaito din shahararru ne. Thumma rawahu an sahabati al-madhkurin min at-tabi'in amsaluhum. Idan ka bar sahabbai, an ce an samu kamar mutum 30. In ka dawo ga tabi'ai fa, sai ce to ai tabi'ai da suka ruwaito hadisan daga sahabbai ai sun kusan su ninka ma adadin sahabban. Ya ce wa man ba'dahum, idan ka gangaro ƙasa waɗanda suka ɗauko hadisan daga tabi'ai kuma, ya ce abu afu abu afihim, waɗannan kuma ninkin ba ninkin waɗancan ne. Wahalun majarran, haka aka dinga ɗaukan maganar ana gangarowa ana gangarowa har aka iso zamaninmu. Malamai da yawa ke ɗauko labarin daga wasu har dai ya iso gare mu. Ya ce wa ajma ala isbatihi salafu Ahlus sunnati min al-khalaf. Saboda haka duk magabata karkab malaman sunna, babu wani malamin sunna da yake jayayya ko yake inkari ko yake gardama ko musu game da wannan kyautar da Allah ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam al-Munawi shi ma mai sharhin hadisi, littafin Faidul Qadir, sharhin Al-Jami'u Sagir, yana juz'i na 2 shafin 516, ya ce in ka dubi hikimar da ta sa Allah maɗaukaki samar da tafkin ruwa a filin hisabi, za ka gane rabonka da ruwa tun kana duniya. Za ka ce ai kwanciyar kabari an samu ruwa, kwanciyar kabari wannan rayuwa ce ta barzaku. Rayuwar lahira ta fi kama da ta duniya, ba ta barzaku ba. Domin rayuwar lahira za a tada kai ne a mai da ranka jikinka, amma kwanciya na barzaku ba haka ba ne. Saboda haka yasa ba a kamanta shi da tsayuwar hisabi. Rayuwar da ta fi kama da ta lahira ita ce ta duniya. Shi yasa Allah Maɗaukaki yake cewa za a baka abin da ka sani a duniya, abin da ka sani shi za ka gani a lahira. Allah ya samu ga alheri. To idan mutum ya rasu, ya yi bankwana da ruwa, ya yi bankwana da abinci, kai da ruwa sai ran da aka tashi a filin hisabi. Saboda haka al-Imamul Munawi ya ce azaqahum miraratul mauti, a lokacin da mutuwa ta zo, mutuwa tana da ɗaci, tana da zafi, a lokacin ta sa ma kishi. Wa talat muddatuhum fil luhudi, sannan ga daɗewar da aka yi kafin a yi tsayuwar hisabi. Wa nushiru lil hawlil azim, sai gashi an dawo da ranka, an hada da jikinka, an tada kai a filin hisabi. Famin gausihi, babu abin da ɗan adam yake buƙata a wannan lokaci da ya fito daga kabari kamar ya samu ruwa. Ruwa yake buƙata ya sha. Saboda haka shi kuma Allah gudunmawar da ya yi, taimakon da ya yi mabayinsa, an ja'alar rasul alladhi ajabahu, annabin da ka amsa kiransa, To zai riga ka isa tafkin ruwa. In har ka amsa kiransa, to da ka zo annabin zai gane ka. Yanzu ka gan mu, za ka ɗauka kamar annabi bai san mu ba. Wallahi muna isowa manzon Allah ya gane. Saboda haka kana zuwa ya gane ka. Kuma kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kowane annabi da sanda a hannun shi. Saboda haka in kai ganganci ne ma make ka zai. Don haka in ka zo, in ba mutuminsa ba ne, ce a wuce wuce, ba nan za ka zo ba. To kaga kenan dole ne mu kiyaye sunnar Manzon Allah. Shi yasa idan mutum ya zo sai a hana shi isowa, annabi sai ya yi tambaya, sai a ce mar ai ya ƙirƙiro wani abu a bayan ka tafi. Su kaga kenan ya yi bidi'a. Saboda haka duk wanda zai yi bidi'a ya nuna ya iya, to ban da shi, wato manzon Allah ba zai dai karɓe shi ba. Allah ka tsare mu. To wannan babban taimako ne da Allah yake mu bayi, yake wa muminai a tsayuwar hisabi. Shine ya ce qad hayya alahu mashruban, tunda dai ka amsa kiran annabi, to zaka tarar da wannan annabin ya shirya maka abin sha, yana jiran ka iso. Kana isowa shikenan sai ka samu ruwa. Allah ka samu iya isowa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to idan ka duba waɗannan hadisai, kamar yadda shi ma Ibn Hajar ya faɗa, al-Imam Munawi ya ce fata'ayyana anna al-khususiyya fil kausar, sai ya nuna cewar ba tafkin ruwa ba ne khususiyya ga annabi, tunda kowane annabi yana da wannan tafkin ruwan. Fil mutlaqil haudi, ta ina ne khususiyya ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta ina ne Allah ya ɗaukaka annabi, ya daraja shi, ya masa kyautar da bai ma wani ba? Ya tabbata ne ta alkausar. Shi kaɗai yake da alkausar banda wani annabi. To mutum na uku shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Akwai littafinsa da ake kira Tahzibu Sunan Abi Dawud, inda yayi ta'aliki ma hadisan al-Imam Abu Dawud. Littafi ne mai kyau, yana mujallal na 3 shafin 316. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi tambaya: halil haudu mukhtassun bi nabiyyina? Shin tafkin ruwan nan ya keɓanta ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam shi kadai? Am li kulli nabiyyin haudun, koko kowane annabi yana da nashi tafki? Sai ya ce fal haudul a'zam, babu shakka kowane annabi yana da nashi tafki, amma tafki mafi girma mukhtassun bihi, ya keɓanci manzon Allah. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce la yushrikuhu fihi nabiyyun gairuhu, babu wani annabi wanda yake tarayya da annabi sallallahu alaihi wasallam game da irin wannan tafkin da Allah ya bashi. Me yasa tafkin ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yafi na kowa? Saboda manzon Allah ya fi kowa yawan jama'a, don haka ake bashi ruwa daga gidan aljanna saboda yawan mabiyan manzon Allah. Allah ka samu na cikin na ƙwarai. To mun samu fassara ta farko wanda Alqadi Iyad ya kawo. Na biyu, don kamar yadda muka ce fassara uku ne kaɗai masu dalilai a cikin waɗannan fassarori guda bakwai da ya jera su. Na farko kaga mun samu hadisai a kai. Na biyu fa, in ka dubi abin da Alqadi Iyad ya ce, alkausar naharun fil jannati, wani rafi ne a gidan aljanna. To ai ko cikin hadisai da muka karanta ma kaga mun samu hujjoji. Naharun fil jannati atahu Allahu li nabiyhi, wani rafi ne da Allah ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Idan aka ce rafi, wato an ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya gwada cewar a gidan aljanna ka babu irin wannan kogin. Duk da cewar Allah ya ce ita aljanna ƙoramu na gudana ƙarƙashin ko'ina, to amma a gidan aljannar ka babu alkausar. Waye ake samun alkausar a gidan aljannarsa? Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. Don in ka dubi hadisi da muka karanta, annabi ya fassara inna a'tayna kalkausar ta hadisin Anas bin Malik. To kuma akwai riwayar Abdullahi bin Umar, akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce alkautharu nahrun fil jannati. Manzon Allah ya ce alkauthar wani rafi ne, wato wata ƙorama ce a gidan aljanna. Manzon Allah da kansa ya faɗa. To kaga an samu fassara ingantacciya ta alkausar. Alkausar tafkin ruwa a filin hisabi ya samu hadisi wanda mun karanta. Alkausar ƙorama, wato rafi ne a gidan aljanna, wannan ya tabbata.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta, ya ce hafatahu min zahabin, gefensa biyu zinari ne, wa majirahu ala durri wal yaquti. Sannan inda Alkausar rafin yake gudana, yana gudana ne akan wasu duwatsu masu tsada waɗanda ake kiransu al-yaqut, domin al-yaqut yana cikin dutsen da ya fi kowane wahalar samu a duniya, yana da tsadan gaske, shi ake nufi da gemstone da Turanci. Sannan akwai addurru, wanda shine suke kira ruby min al karima, suna daga cikin duwatsu masu tsadan gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa Alkausar akan wannan duwatsun yake tafiya saboda daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce turbatuhu atyabu min almiski, ainihin ƙasar wannan Alkausar ɗin ƙamshinsa ya fi na almiski. Kaga kenan ruwan yana ƙamshi, kaga bai kama da ruwan duniya ba, saboda shi wancan ruwa yana ƙamshi. Manzon Allah ya ce wa ma'uhu ahla min al-asali, ruwan kuma ya fi zuma zaƙi. Wa abyadu min as-salji, manzon Allah ya ce haskensa, farinsa ya fi na dusar kankara. Wannan hadisin Abdullah bin Umar kenan, kuma yana Sahihu Tirmizi. Al-Imam Tirmizi ya rawaito hadisin, ingantacce ne, shine hadisin 3361. Ga hadisin Anas bin Malik. Wannan hadisin ba wancan da muka karanta ba. Wancan da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ya gaya musu saukar inna a'tayna gare su. Amma a wannan hadisin na Anas bin Malik, Anas yana ba da labarin lokacin da manzon Allah ya tafiya sama, ya tafiyar mi'raji, lokacin da Allah ya kai Annabi sama. Ka san da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai Annabi sama, Allah ya nuna masa gidan aljanna. Anas ya ce lamma urija bin nabiyyi ila sama'i, lokacin da aka haura da Annabi sama. Kuma wannan hadisin yana Sahih Bukhari. In ka dubi inda al-Imam Bukhari ke fassara inna a'tainaka al-kausar, hadisin 4680, hadisin yana Sahih Bukhari, yana kuma Sunan Tirmizi. Anas ya ce a lokacin da aka haura da Annabi sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ataitu ala naharin, sai gashi na iso wani rafi a gidan aljanna. An shiga da aljanna, an shiga da Annabi gidan aljanna, ya ga komi. Saboda haka da aka shigar da shi ya ga wannan rafin, hafatahu qibabul lu'lu'i mujawwafan. Manzo Allah ya ce a gefen rafin, gefe biyu na rafin, zaka ga wasu kuba kuba haka wanda aka yi irin wanda ake sa na masallatai, kamar dom wanda an yi gini sai a ɗora shi. Wato gine-gine ne na alfarma a gefen wannan kogin guda biyu. Fakultu, da na gani, shi kansa Annabi ya yi mamaki saboda bai ga ruwa irinsa ba. Sai na ce ma haza ya Jibrilu, menene wannan? Ƙala, sai Jibrilu ya ce hadhal kausaru alladhi a'takahu Allah. Mala'ika Jibrilu ya ce to wannan shine Alkausar wanda Allah ya baka. Kaga mala'ika Jibrilu ya tabbatar masa kuma Allah ya nuna mishi. Hadisin yana Sahih Bukhari. Kuma akwai riwayar da ta zo da yake cewa ra'aitul kausara naharan fil jannati, na ga Alkausar wani rafi ne a gidan aljanna. To saboda haka yasa in ka dubi sharhin Sunan Tirmizi, domin hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Sahihul Bukhari, shine Tuhfatul Ahwazi, mujallan 9, shafin 205, malami ya ce hadha nassun sarihun, an samu nassi qarara fi annal murada bil kausar. Me ake nufi da alkausar? Huwa hadha naharul mazkur, wannan rafin wanda Annabi ya bayyana fi hadha hadis, a wannan hadisin shi ya nuna cewa Alkausar shine wannan rafin. So kaga idan aka ce Alkausar wani rafi ne a gidan aljanna, ya samu hujjoji ingantattu daga manzon Allah. Kuma al-Imam Bukhari ya ruwaito hadisin Abu Ubaida wanda ya kawo ta da ya ruwaito daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Bayan hadisin Anas kenan, akwai hadisin Aisha ta ce, Abu Ubaida yake cewa sa'altuha, na tambayi Aisha, Allah ya kara mata yarda, game da inna a'tayna kal kautsara. Qala, sai ta ce naharun u'tiyahu nabiyukum. Aisha ta ce Ai wani rafi ne da aka ba mu annabinku, in ji matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shi wannan rafin yana da siffofi, abubuwan ban mamaki, kamar yadda muka ji cikin waɗancan hadisai. Yana daga cikin siffofinsa wanda aka samu ta hadisin Anas, don hadisan suna da ɗimbin yawa. Wannan hadisin na Anas ya ce su ila Rasulullahi anil kausar, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da alkausar. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tariduhu tayrun, shi wannan tafkin ruwan akwai wasu tsuntsaye da suke zuwa gurin shi, wasu tsuntsaye manya, a anaquha mislu a anaqil juzuri. Manzo Allah ya ce wuyan kowane tsuntsu girmansa ya kai wuyan raƙumi. Waɗannan tsuntsayen zaka gansu a gefen wannan rafin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai Sayyiduna Abubakar, a riwaya ta biyu aka ce Sayyiduna Umar, don kowace riwaya ta zo, Sayyiduna Umar ya ce ya Rasulallah, inna hala na'ima, lalle waɗannan tsuntsaye suna cikin ni'ima, tsuntsayen nan suna cikin ni'ima. Don a ce ga tsuntsu a gefen alkausar, alkausar kuwa gaba ɗaya babu inda za ka same shi sai a cikin aljannar manzon Allah. Shine ce kai, waɗannan tsuntsaye suna cikin ni'ima. Sai manzon Allah ya ce akiluha an'amu minha, ai mai cin tsuntsayen ya fi su zama cikin ni'ima. To ashe kenan kaga waɗannan tsuntsayen ba wai kamar ruwa ne na duniya ba da za ka ɗebi ruwan ka sha ka yi tafiya ka, a'a, kuma tsuntsaye ne waɗanda za ka ci naman suka sha ruwan. Manzon Allah ya ce ni'imar wanda ya ci naman su ya fi su kansu waɗannan tsuntsayen wato tabbata a gidan aljanna. Hadisin yana Sahihul Jami'i, hadisin 4614. Akwai riwayar da ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna tayral janna, wannan shi ya nuna cewar waɗannan tsuntsayen ba alkausar kaɗai suke tsayawa ba, suna shawagi a gidan aljanna, ana iya samun su a ko'ina. Manzon Allah ya ce ka amsalil bukhti, tsuntsayen gidan aljanna suna kamar manyan raƙuma. Wato tsuntsayen aljanna ba kamar na duniya ba ne, kar ka ɗauka ƙanana ne, tsuntsayen aljanna manya ne. Tar'a fi shajaril janna, suna kiwo wato a tsakankanin itatuwan gidan aljanna. Lokacin nan Sayyidina Abubakar sai ya ce ya Rasulallah, inna hadhihi la tayrun na'ima, waɗannan tsuntsaye suna cikin ni'ima, tsuntsun da zai ringa kiwo a gidan aljanna. Faƙala, sai Annabi ya ce akalatuha an'amu minha. Sai da Annabi ya faɗa sau uku, wanda ya ci tsuntsayen ya fi tabbata cikin ni'ima. Annabi ya maimaita, ya maimaita sau uku. Bayan ya faɗa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inni la arju, Abubakar, ina fata an takuna mimman ta'kulu minha, kana cikin waɗanda za su ci wannan tsuntsun. Manzon Allah ya ce Abubakar, ya Ababakar, inni la arju an takuna mimman ya'kulu minha, ya Ababakar, ina fatan kana cikin waɗanda za su ci wannan tsuntsun. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, ina mujallar na 6 shafi na 50. Shine malamin da ake kiransa Mulla Aliyul Qari da littafin Mirqatul Mafatih da yake sharhin wannan hadisin, hadisin 5641. Al-ma'ana annahu uidda lin nahari, waɗannan tsuntsaye an yi tanadin su saboda sokewa, liya'kula minha ashabu shurbi zalika nahari, waɗanda suka isa wannan ƙoramar. Idan Allah ya nufe ka isa aljannar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to idan ka iso gefen wannan rafi ga tsuntsayen, an baka dama za ka soke waɗannan tsuntsaye, ka ci naman, ka sha ruwa na wannan kogin da yake aljannar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin siffofi na alkausar wanda ya zo ta hadisin Anas, ya karanta inna a'atayna kalkautsara, sai kawo hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce u'titul kausara, an min kyautan alkausara, fa idza huwa naharun, sai gashi ashe alkausara wani rafi ne ya jiri yana gudana. Ashe kaga alkausar rafi ne. Wannan hadisin ma kaga ya tabbatar mana ana kiran alkausar da suna rafi. Walam yushaqqa shaqqan, sai manzon Allah ya ce sai dai kuma kar ku ɗauka irin rafin duniya ne ta yanda yana da rami da yake tafiya a kai. A'a, alkausara ba shi da rami. Wanda shi ya bambanta lahira da duniya.
Domin a duniya ba yadda za a yi rafi ya gudana sai a wani kwari, sai an samu kwari inda ruwan zai ringa gudana. Sai manzon Allah ya ce babu inda aka tsaga mar a doron ƙasa shi alkausara, haka yake malala yana tafiya da ikon Allah. Sai manzon Allah ya ce fa'iza hafatahu qibabul lu'lu, a gefensa biyu ga gine-gine waɗanda aka yi na lu'lu'u, ma an yi shi wato gini mai ƙubba. Fadarabtu biyadi ila turbatihi, manzon Allah ya ce sai na saka hannuna saboda in taɓa ƙasansa. Fa'iza miskatu dhushra wa idza hasabahu lu'lu'u, manzon Allah ya ce sai ga tsakuwar na wannan alkausara din lu'lu'u ne, kuma ga kamshin sa yanda ka san na almiski. Hadisin yana al-Musnad da kuma al-Musnad al-Imam Ahmad da Musnad al-Imam al-Bazzar da kuma Musnad al-Imam Abi Ya'la. Sai manzon Allah a wannan riwaya ke cewa la'allakum tadhunnuna, annabi ke tambayan sahabbai, mai yiwuwa kuna tsammani anna anharal jannati ukhdudun fil ardi, ƙoramun gidan aljanna ramuka suke da su, suna da kwari da ruwan ke gudana. To wannan sai ya nuna ba aljannarsa kaɗai ba, ba alkausara kaɗai ba, gaba ɗaya rafin da yake gidan aljanna babu rami, ba shi da wani rami da ya kwari wanda yake gudana a cikinsa, haka yake malala a doron ƙasa. Duk wani rafi da ke gidan aljanna. Sai da annabi ya tambayi sahabbai, la'allakum tazunnuna, tana yiwuwa kuna tsammani anna anharul jannati ukhdudun fil ardi, ƙoramun aljanna wasu kwari ne, wato an samu kwari wanda waɗannan rafuka suke gudana a ciki. Sai manzon Allah ya ce la wallahi, manzon Allah ya ce sam, na rantse da Allah. Ai saboda annabi an kai shi ya gani. Sai manzon Allah ya ce innaha lasa'ihatun ala wajhil ardi, ƙoramun aljanna haka suke malala a kan doron ƙasa. Saboda lahira al'amarinta na Allah ne. Dama babu mai shiga aljanna sai wanda ya imani da ƙuduran Allah, sai wanda yake da cikakken imani. Imaninka ba zai cika ba sai ka yarda cewa inna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Saboda haka ba abin da ya gagara Allah. Ba kamar duniya ba ce. Ruwa inda duk ka ga rafi to akwai kwari, wannan shine ka'ida. To lahira Allah bai tsara ta akan wannan ba. Saboda ka Allah mai iko ne. Kaga mun samu dalilai biyu waɗanda suke nuna fassara biyu ɗin nan sun inganta. Idan aka ce alkautsar tafkin ruwa a filin hisabi, an samu hadisan manzon Allah. Idan aka ce alkautsar wani rafi ne a gidan aljanna, an samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai na uku da ya ce an ce alkautsar shine alkhairul kasir, alkhairi mai yawa. Saboda haka idan Allah ya ce inna a'tayna kal kautsara, lallai mun baka alkautsar, wato Allah yana cewa lallai mun baka alkhairi mai yawa. Ba shakka alherin da Allah ya ba mu annabi bai taba ba mu dan adam ba, wannan babu ko shakka. Wannan fassaran da ya kawo asali fassaran Abdullahi bin Abbas ce, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas shi ya karanta inna a'tainaka al-kausar, sai ya ce al-kautharu al-khairul kasir alladhi a'tahu Allah iyahu. Al-kautsar shine alkhairi mai yawa wanda Allah ya ba da shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan akwai labarin almajirin Abdullahi bin Abbas shine Sa'id ibn Jubair, wanda yake cewa annaharu alladhi fil jannati, wancan rafi da yake gidan aljanna, min alkhairi alladhi a'tahu Allahu iyahu, ai yana cikin alkhairi mai yawa wanda Allah ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan fassaran tana Sahihul Bukhari, zaka ganta a babun fil haudi. Saboda haka da Alqadi Iyad ya kawo ta, kuma yanda ya jera su haka dalilai suka nuna, haka dalilai suka nuna. Babu shakka idan aka fassara alkausar da cewa alkhairi mai yawa, an samu hujja ta hadisin da ya zo a Sahih Bukhari, shine hadisin 6207. To Ibn Hajar da ya kawo wannan mataki na uku a fassara alkausar da alkhairi mai yawa a Fathul Bari mujallar 8 shafin 732, sai ya ce hasilu ma qalahu Sa'id ibn Jubairin Abinda Sa'id ibn Jubair, tabi'i, almajirin Abdullahi bin Abbas, ya ce inna qawla Ibn Abbas, ai Abdullahi bin Abbas da ya ce innahu alkhairul kasir, Abdullahi bin Abbas da ya ce alkausar shine alkhairi mai yawa, to kar ka ɗauka yukhalifu qawla gairihi, wannan ya saba ma wancan fassara biyun. Shine abin da Sa'id ibn Jubair yake faɗa. Ai idan aka samu sahabi ya ce alkausar shine alkhairi mai yawa, bai saba ma waɗancan fassarorin ba. Saboda in ka dubi hadisan ma da muka karanta, ai annabi da kansa ya faɗa, ya ce wannan tafkin ruwan akwai alkhairi mai yawa a kansa. So kenan wannan yana nuna cewa innal murada bihi, abin da Allah yake nufi, abin da Abdullahi bin Abbas yake nufi, inna nahar fardun min afradil khairil kasir. Wannan rafin ba shi kadai ba ne alkhairin da Allah ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lakin asbata takhsisuhu bin nahari min lafzin nabi. Illa dai inda za mu ɗauki waɗannan fassarori guda uku, waɗannan fassarori guda uku su ne suka inganta. A kira alkausar da cewa tafkin ruwa a filin hisabi, a kira alkausar da cewa rafi ne a gidan aljanna, a kira alkausar da cewa alkhairi ne mai yawa. Sai Ibn Hajar ya ce a ɗauki alkausar a matsayin rafi a gidan aljanna min lafzin nabiyyi, lafazin manzon Allah ne. Fala ma'adila anhu, babu abin da zai kawar da wannan fassara. Saboda haka kenan ka iya fahimta menene alkausar: wani tafkin ruwa ne a gidan aljanna wanda Allah ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan fassaran ita ce mafi inganci, saboda duk hadisan da muka ruwaito babu hadisin da ya fi ayyana fassaran alkausar, fahimtar da aka samu wanda tafi dacewa da wannan fassara ta cewa rafi ne a gidan aljanna. Malamai da yawa suna tabbatar da wannan, kamar Ibn Taymiyya yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 16, shafin 529, ya ce wa idza kana aqallu ahli jannati man lahu fiha mislu dunya. Yanzu misali ka ɗauki abin da Abdullahi bin Abbas yake fassara alkausar. Abdullahi bin Abbas ya ce alkausar alkhairi mai yawa. Sai Ibn Taymiyya ya ce wannan ai ba sai ma an kawo maka fassaran Abdullahi bin Abbas ba, hadisin manzon Allah ya gaya mana cewar duk 'yan aljanna wanda rabonsa ya fi ƙanƙanta, wanda rabonsa a gidan aljanna ya fi ƙanƙanta, shine wanda aka bashi ni'imarsa ta kai ni'imar duniya sau 10. Wallahu wasi'un alim. Ba abin da ya gagara Allah. Allah ya faɗa mana a ƙur'ani, shi Allah alkhairinsa babu wanda ya isa ya ce ga iyakarsa. Saboda haka in aka ce ma mutum ɗaya ya samu ni'imar da ta fi duniya sau 10, wallahi kar ka yi shakka, wannan gaskiya ne. To sai ya ce idan aka ce mafi ƙaranci na 'yan aljanna ya samu ni'imar da ta ninka duniya sau 10, mislu duniya ashru marratin, shine sai maka tambaya, fama zannu bima li rasulillah, me ya zaton ka shi kuma manzon Allah yaya aljannarsa take? Ba sai ka yi tunani, wannan ya fi ƙarfin ma tunanin ɗan adam. Saboda haka sai Abdullahi bin Abbas ya ce alkhairul kasiru shine kadai alkhairi mai yawa. Idan aka ce ma alkausar alkhairul kasir, babu shakka ya dace, saboda alkhairin da Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai iya kimanta shi banda Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce fal kausar, saboda haka alkausar alamatun wa amaratun ala ta'addudi ma a'addahu Allah lahu min alkhairati. Alkausar alama ce da take nuna yawan tanadin alkhairi da Allah ya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa anna zalika nahar, wannan rafin, wa huwa alkausar, wanda shi annabi da kansa ya faɗa shine alkausar, wannan rafin da yake gidan manzon Allah, a'zamu anharil janna, duk rafukan aljanna babu rafin da ya fi shi girma, babu rafin da ya fi shi girma. Wa atyabuha ma'an, kuma duk ruwan gidan aljanna babu ruwan da ya fi shi daɗi. Wa a'zabuha wa ahlaha wa a'laha, Sannan babu rafin da ya fi wannan Alkausara girma, babu wanda ya fi shi ɗaukaka, saboda haka shi ne sama da kowane rafi. To sai zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da shi ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake nuna cewar babu shakka manzon Allah ya samu alkhairi mai yawan gaske. Wannan sura, kamar da Alqadi Iyadu yake faɗa, da ka dubi da ka karanta ta ka sani, gaba ɗayanta tana nuna darajar manzon Allah. Inna a'tainakal kautsar. Babu shakka wannan sura tana nuna darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya ɗara darajar duk wani ɗan adam. Kuma Allah ya daraja manzon Allah a duniya, ya daraja shi a lahira, kuma Allah ya daraja shi a gidan aljanna. Kaga kenan darajar manzon Allah bata tsaya a duniya kadai ba. Allah ya daraja shi a wuri a nan duniya, a filin hisabi, sannan kuma a gidan aljanna. Darajar da aka masa a filin hisabi shine aka sa wannan Alkausaran ruwanta yana zubowa a tafkin ruwansa a filin hisabi, wanda dalilin haka yasa Annabi ya kira Alkausar da cewa alhaudu, wato tafkin ruwa ne wanda Allah ya bashi a filin hisabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.